إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan majalisin namu na karatun hadisi da aiki da shi, shine zaman lahiya ga musulmi, a wannan masallacin namu mai albarka na Masjidul Da'wati wal Irshad, domin ci gaba da karatun wannan littafin namu na Sunan Abi Dawud. Yau muna 7 ga watan Safar, haka ne, 7 ne ko? Na 7 ga watan Safar, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. Wannan shine darasinmu na 41 a cikin Kitabus Salah, littafi mai bayani akan hukunce-hukuncen sallah. Kafin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine فذكر إله العرش سرا ومعلنا يزيل الشقا والهم عنك ويطرده ويجلب للخيرات دنيا وآجلا وإن يأتك الوسواس يوما يشرده. Malam ya ce, ambaton Allah Maɗaukakin sarki, zikiri yana yaye asara, yana yaye taɓewa, kuma sannan yana yaye damuwa. Yace wa yajlibu lil khairati dunyan wa ajila, kuma yana jayo maka alkhairi a duniya da lahira. Wa in ya'tika alwaswasu yawman yusharridu, kuma da za a ce waswasi na shaidan zai zo maka, to da kayi wannan zikirin, wannan waswasin zai tserewa dalilin zikirin da kai. Wannan yana nuna muna mahimmancin zikiri ne, mahimmancin ambaton Allah Maɗaukakin sarki, kuma yana gaskata muna ne ayoyi da dama da hadisai wanda suka yi bayani akan mahimmancin zikiri. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah zukata suke samun natsuwa. Ashe da kaga ka samu kanka a cikin tashin hankali da yawan damuwa, to ka yawaita ambaton Allah Maɗaukakin sarki. In har kai da samun tabbaci da yaƙinin cewa dalilin wannan zikirin zaka samu sauƙi na damuwa, to zaka samu sauƙi na damuwa. Sannan kuma bayan yayi damuwa, zikiri zai jawo maka alkhairi, kowane irin alkhairi. In kana yawan zikiri da wannan niyyar, zaka ga Allah Maɗaukakin sarki ya biya maka buƙatarka. Yana daga cikin abun da lura da shi, mafi yawancin masu wadata sun yi ‘yan yaku bayo zikiri. Ana gane da kyau ko? Kaga mutum cikin mota yana jan tabzin shi ko kuma yana zikiri. Kaga mutum zaune cikin shagon shi yana jan tabzi, shi kuma wancan ga ya can fada zamne ana ta hira, ana gigaran mutane. In ya tashi, abin da ma zai ce yana mishi wahala. Ba duniya ba lahira, shi bai ambaci Allah ba, kuma shi bai ga abin da zai amfane sa a duniya. Wannan shine kenan. Sannan kuma wasuwasi yana yayi, zikiri yana yayi wasuwasi. Yana daga cikin babban jarabtawa da Allah zai maka, Allah ya jarabce ka da wasuwasin shaidan. Domin wasuwasi yana iya kai ga mutum ga kafurci. Domin wasuwasi shine shakka, shaidan ya riƙa sa maka shakka game da Allah, har ya kai ya riƙa sa maka shakka game da ma musulunci, haka bar musulunci gaba ɗaya. Wannan shine kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yawan tsarin Allah ya kare mu da waswasi. Hatta ma sura sukutun Allah ya sabkar, ba abin da ake roƙo a cikin ta in ba sharrin waswasi ba. Suratul Nas, gaba ɗayan surar abin da kake roƙo shine Allah ya kare ka daga ni waswasi na shaidanin mutum da shaidanun aljannu. To yawan zikiri da ambaton Allah Maɗaukakin sarki yana kawo haka. Idan kuka lura, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, da Allah ya tseratar da shi a cikin bala'in da ya shiga, sai Allah ya ce, falaula annahu kana minal musabbihin La labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Da a ce ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihi, masu zikiri, da ya dawwama a cikin wannan matsalar da yake, a cikin wannan bala'in da yake. Dalilin zikirin sai Allah ya tsiratar da shi. Wannan bala'in da muke fama da shi a wannan shekarun ko a wannan zamanin na aljannu da iskoki da suke bugun mata, za ka ga yanzu na daga cikin matsalolin da suke ciwa mutane tuwo a ƙwarya shine matsalar shaiɗanu, shaiɗanun aljannu, ta hanyar sihiri ko kuma ta hanyar me yake da suna su karan kansu su kama mutum. Duka abin da ya ja wannan shine nisa da muka yi daga ambaton Allah Maɗaukakin sarki, daga zikirorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda yayi nisa ya kawar da kai daga ambaton Allah Maɗaukakin sarki, to za mu ɗora shaiɗan akan sai ya kasance shine abokinsa. Kenan dai mu kasance masu zikiri. Zikiri idan kana yin sa zai iya wadatar maka da ibadu da yawa wanda baka iya yi. Akwai wanda bai iya azumin nafila, akwai wanda qiyamul laili tana mishi wahala, akwai wanda sadaka tana mishi wahala, akwai wanda zuwa ziyara yana mishi wahala da sauransu. To idan ka riƙe zikiri zai wadatar maka daga waɗannan. Wani mutum ya zo a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ya Rasulullah, inna shara'i'a al-islam qad kathurat alayya. Ni ibadu na musulunci sun mini yawa, kaza da kaza duk ban iyawa, abubuwa sun mini yawa. Murni bi shay'in atashabbathu bih. Ka gaya min wani abu guda wanda zan riƙe, wanda zai wadatar da ni daga sauran nafiloli wanda ba ni iyawa. Sai manzon Allah ya ce, la yazalu lisanuka rataban bi dhikrillah. To kada harshenka ya gushe yana mai yawan ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon ambatonka.
Amin.
Za mu tashi a yau babu tulil qiyam min ar-ruku'i wa bayna as-sajdatayn. Babu mai bayani akan tulul qiyam, shine tsawon tsayuwa, ma'ana jimawa, min ar-ruku'i, a cikin ruku'i, wa bayna as-sajdatayn, da kuma tsakanin sujada guda biyu. حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن الحكم عن ابن أبي ليلى عن البراء أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان سجوده وركوعه. Lallai manzon Allah sujadarsa da ruku'insa sun kasance, wa qu'uduhu, da kuma zaman da yake yi, ma baina sajadataini, a tsakanin sujada guda biyu, qariban min sawa, kusan ɗaya suke da juna. Ma'ana jimawar da yake a cikin ruku'i da cikin sujada da tsakanin sujada guda biyu kusan ɗaya suke da juna. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا ثابت وحميد عن أنس بن مالك قال ما صليت خلف رجل, ban taɓa sallah bayan wani mutum ba, au jaza salatan, wanda sallar shi ta yi takaituwa, ma'ana wanda ya yi takaita sallah, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kawar manzon Allah, fi tamamin, tare da cewa kuma yana cika sallah, ma'ana ba takaita sallah ba irin wanda har zai sa a rage ma mai rukunai haƙƙinsu. Ma'ana ban taɓa ganin mai takaita sallah ba kuma tare da cika ta kawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ka ce to ya yake yi? Yace wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qala sami Allahu liman hamida, kuma manzon Allah ya kasance idan ya ce sami Allahu liman hamida qama, yana tsayawa kamin ya je ruku'i, kamin ya je sujada, hatta naqula qad auhama, har sai ma mun ce kai mai yiwa ma ya manta da cewa zai je sujada. Thumma yukabbiru, sannan yayi kabbara, wa yasjudu, sannan yayi sujada. Wa kana yaq'udu bayna as-sajdatayn, kuma ya kasance yana zama a tsakanin sujada guda biyu, hatta naqula qad auhama, har sai ma mun ce kai mai yiwa ya manta da tsakanin sujada guda biyu ne yake. Ana gane da kyau? Wannan hadisin yana nuna muna wata sunna ta sallah wadda take kusan zama baƙuwa, shine idan ka ce sami Allahu liman hamida, ka yi tsaye kaɗan jima. Ana gane da kyau ko? Ba kowa ke irin wannan jimawan ba da ake yi, alhali kuma sunna ce. Kun ji wannan sahabin yake cewa wata ran ma muna tsammanin jimawar da manzon Allah yake bayan ya ɗago daga ruku'i, wata ran muna ma tsammanin yalla ko ya manta da akwai me, Akwai sujada a gabansa. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. To idan an yi tsayen, ai akwai zikirin da ake ko? Sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. To idan ka kare wanga gaba ɗaya ko kuma ka tsaya yin wannan, sai kaga wani har ya ta sujada. Ni a masallacin mu sun saba da haka, amma su da yawa in wani wata buƙata ta kama in ba da sallah wani wuri, Allah yana gani su da yawa ina tashi sami Allahu liman hamida, ina ganin wasu sun tafi sujada sannan su komo, sun gane ba a da niyyar ni ba a da niyyar tahiya. To wasu ma har sai su fara tsammanin wannan abu wani sabuwar sallah ce, alhali kuma shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ruku'i a ɗan ɗau lokaci, to akwai wanda yana ɗagowa kai tsaye ma yake zuwa sujada. To kun ga wannan in abu ma yayi yawa ya zamanto kuskure, yana ma iya lalata sallah kamar yadda za mu gani a nan gaba. Malai ya ce haddathana Musaddad wa Abu Kamil, dakhala hadithu ahadihima fil akhar. Hadisin ɗaya daga cikin su ya shiga a cikin ɗaya, ma'ana hadisin Musaddad da Kamil guda, hadisin guda ya shiga a cikin na guda. Qala, suka ce haddathana Abu Awana, Abu Awana ya ba mu labari, an Hilal ibn Abi Humayd an Abdurrahman bin Abi Layla an al-Barra ibn Azib qala ramaqtu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, na kula da manzon Allah fi salati, a cikin sallah. Ya tsaya ya sa tsakanin zane guda biyu. Wa qala Abu Kamil, Abu Kamil shi a riwayar ta cewa yi Rasulullahi maimakon Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace Abu Barra bin Azib sahabin manzon Allah ne, ya ce na kula da sallar manzon Allah, fa wajadtu qiyamahu, sai na samu tsayuwarsa da yake yi ta karatu, karaka'atihi, kamar jimawar da yake ne a cikin ruku'i, wa sajadatihi, da sujadarsa, wa i'tidalahu, da kuma daidaituwarsa, fi raka'ati, a cikin ruku'i, ka sajadatihi, kamar jimawan da yake yi a cikin sujada ne, wa jalsatahu baina sajadataini, kuma zaman da yake a tsakanin sujada guda biyu, wa sajadatahu, da sujadarsa, ma baina taslimi wal insirafi, jima wanda yake kusan sallama ne da yake yi da kuma tashi daga inda ya salla, qariban min as-sawa'i. Yace duka waɗannan abubuwan kusan ɗaya suke da juna. Ma'ana abin da yake nuhi, na kula da sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ga tsayuwarsa da ruku'insa da sujadarsa da zima wanda yake tsakanin sujada guda biyu da tahiya da yake yi da sallamewa kamin ya tashi daga wurinsa kusan ɗaya suke da juna. قال أبو داود، أبو داود قال مسدد فركعته واعتداله بين الركعتين، raka'ansa da kuma daidaituwansa a tsakanin ruku'i guda biyu, fasajadatahu, da sujadansa, fajalsatahu, da kuma zaman da yake yi baina sujadataini, tsakanin sujada guda biyu, fasajadatahu fajalsatahu baina taslim, da zaman da yake yi a tsakanin sallama da sujada, walinsirafi, da kuma tahiyarsa da yake bayan ya kare sallah, qariban min as-sawa'i, kusan ɗai suke da juna. Abinda wannan hadisin yake nunawa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi sallar da bai dogon karatu a cikin ta ba, to idan ka kiyasta zaka ga duk aikin kusan jimawa ɗai suke. Misali, manzon Allah yayi sallah ta asuba ko kuma sallar magriba, sai alhamdu da suratul Fatiha. To idan ka kiyasta dukkanin ayyukan da manzon Allah zai yi a cikin wannan sallar na jimawa a cikin sujada da ɗagowa daga ruku'i da zama na tahiya, zaka samu kusan jimawar ɗaya ce. Ana gane da kyau ko? Mala ya ce kamar wannan yana nuna nau'in sallah game da jimawa kala biyu ce. Akwai sallar da za ka yi ka jima a cikin tsayuwa wajen karatu, amma wajen ruku'i da sujada da zaman tahiya sai ka takaita sa.
Ana gane da kyau ko? Akwai sallar da kuma za ka yi karatun da za ka yi ya kasance takaitacce, amma kuma jimawar da za ka yi a cikin sujada da ruku'i shi ma ya kasance daidai wannan ƙira'a. Ban san ko ana gane da kyau ba. Malamai suka ce kuma kowanne yana da hikima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataran yana tsawaita karatu sai ya takaita sauran ayyuka da zai na cikin sallah. Malamai suka ce yana wannan hikimar ce dan saboda masu shigowa wanda musu samu suka shigo masallaci ba su samu ruku'i, domin ai sai an tsawaita karatu ne mutum zai samu ne, zai samu ruku'i. To idan ya lura sun cika masallaci, to sai yayi karatu takaitacce, su kuma sauran gaɓoɓin na sallah sai ya ja su. Ban sa ana ganiya da kyau ba. Idan da haka zaka iya kaga mutum ya yi Fatiha, ya karanta ƙaramar sura, amma kuma kaga sallah ta me ta jima. Ana gane da kyau ko? Kenan ya danganta da jimawar da aka yi a cikin sauran gaɓoɓi na me, gaɓoɓi na sallah. Kenan shi ma wannan sunna ce. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce babu salati man la yuqimu sulbahu fi ruku'i was sujudi. Babin bayani akan sallar wanda baya shinhida, baya miƙe gadon bayansa a cikin ruku'i da kuma a cikin sujada. Kenan kamar yadda ake miƙe gadon baya a cikin ruku'i, haka a cikin sujada ma ana miƙewa, kamar yadda muka nuna a ran nan. حدثنا حفص بن عمر النمري حدثنا شعبة عن سليمان عن عمارة بن عمير عن أبي معمر عن أبي مسعود البدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجزئ صلاة الرجل، باتا إسا سلر متنن دا، كما باتا إسا سلر متن، حتى يقيم ظهره، har sai ya miƙe gadon bayansa, fi ruku'i, a cikin ruku'i, wasujudi, da kuma a cikin sujada. Malam Binyamin, taso ba muna nuna muna miƙe gadon baya a cikin ruku'i da sujada da sauri. Miƙe gadon baya a wajen ruku'i. Na ya miƙe da kyau ko? A masha Allah, kenan ya miƙe hakan ga kai yayi ƙasa, yi ƙasa mu gani. A ba kai ƙasa ba, yauwa, kai yayi ƙasa ba, yanzu ba kai ƙasa ba. Ko da ke kun san dogo shi in ya ce duka wahala yake sha. Kuma kai yayi sama, kenan shine daidai. To ya ake miƙe gadon baya a cikin sujada? Na anya ko da saura? Gadon nan na baya bai miƙe da kyau ba a sujada. A da saura. A Bala Ali. Na, ni can nake kamar na ga can ya dan lankwasa. To haka ne, jazakumullahu khairan. Fattaqullaha masata'tum ko? Na, to nuna mana yanda ba so a yi. Aha. Yau mutum ya gane kaman kunkuru ko? Wannan shine kenan, jazakumullahu khairan. To a taƙaice dai kenan mutum dai ya daidai gwargwadon iyawarsa, kada dai gadon bayansa ya maƙe, kenan ya ɗan ja ya miƙe. Kenan manzo Allah ya ce mutumin da ya sallah bai miƙe gadon bayansa a ruku'i da sujada, to sallarsa tawayayya ce. حدثني القعنبي حدثني أنس يعني ابن عياض حاء وحدثنا ابن المثنى حدثني يحيى بن سعيد عن عبيد الله وهذا لفظ ابن المثنى، وأن اللفظ إن ابن المثنى حدثني سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم للي من الله دخل المسجد يا شبو مسلاتي فدخل رجل sai wani mutum shi ma ya shigo, fa salla sai ya yi sallah, thumma ja'a sannan sai ya zo, fa sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma manzon Allah sallama, faradda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya maida masa da sallama, wa qala sai ya ce irji fa salli, ko ma kai sallah, fa innaka lam tusalli, domin kai ba sallah bace kai. Faraja ar-rajulu, sai mutumin ya koma, fa salla yayi wata sallah, kama kana salla, kaman dai yanda yayi ta farko.
Thumma jaa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zo wajen manzon Allah, fa sallama alaihi, sai masa sallama. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa wa alaikas salam. Thumma qala, ana gane da kyau ko? Wannan hadisi kun ga ya nuna ya halatta ka ce wa mutum wa alaika assalam, amma abin da yake shine wa alaikumus salam. Malamai suka ce domin a tare da shi akwai mala'iku. Ana gane da kyau ko? Kenan in ka hada da mala'ikun, me yake da suna, su ma sun shiga, kum sai ta shiga, kenan su uku ne. In kuma shi kadai kawai kake so, su mala'ikun baka so ka musallama, an gane ko? Ko wata munasaba dai, to sai ka ce mishi ka. Wannan shine. Sun maƙala, sannan sai ce irji' fa salli, kuma kai sallah, fa innaka lam tusalli, domin kai ba kai sallah ba. Hatta fa'ala dhalika thalatha mirarin, wannan mutum har sai da wannan sau uku yana koma yana tahiya yayi sallah, manzo Allah ya ce ba dai ba, koma kai wata, ya koma yayi. Fa qala ar-rajul, sai mutumin ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, ma uhsinu ghaira hada, ban iya wata sallah in ba wannan ba. Fa'allimni, to koya mini. Yanzu ya kawo kan shi ko? Haka ake so, ba girman kai ba. Ka ce to koya mini, ni haka na iya, to a koya mini yadda ya kamata in yi. Qala, sai manzo Allah ya ce idza qumta ila salati, idan ka tashi zuwa sallah, fakabbir, to kai kabbara, thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, sannan ka karanta abin da ya sawaka a gare ka na alqur'ani, thumma rka, sannan ka yi ruku'i, hatta tatma'inna raki'an, har sai ka natsu a cikin ruku'i, thumma rfa, sannan ka ɗago daga ruku'i, hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka daidaitu a tsaye, thumma masjud, sannan ka yi sujada, hatta tatma'inna raki'an, har sai ka natsu sajidan, har sai ka natsu a cikin sujada. Sai ce sun majalis, sannan ka zamna, hatta tatma'inna jalisan, har sai ka natsu a cikin zama, thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, sannan ka yi irin haka a cikin sallaka gaba ɗayanta. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce qala al-Qa'nabi, Imam al-Qa'nabi ya ce an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah, wa qala fi akhirih, a ƙarshen hadisin sai manzon Allah ya ce fa idza fa'alta hada, idan ka aikata haka, faqad tammat salatuka, to haƙiƙa sallar ka ta cika. Wa man taqassa min hada shay'an, kuma duk abin da ka rage daga wani abu a cikin abin da nuna ma, fa inna man taqassahu min salatika, to haƙiƙa ka rage sani daga sallarka. Wa qala fihi, kuma ya ce a cikin ta, idza qumta ila salati, idan ka tashi zuwa sallah, fa asbighil wudu'a, to ka cika arwalla. Wannan hadisin shi ake ce ma hadithul musi'i fi salatihi, hadisin wanda ya munanta sallarsa, wanda hadisin yana da tsawo, shi yasa za ku ga malam ya gugunce shi. Akwai riwaya ta ƙasa wadda alaƙar su guda, ana gane da kyau ko? Za mu karanta riwaya ta biyu sai mu tsaya mu yi dogon bayani. Na malai ce haddathana Musa ibn Isma'il حدثنا حماد عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن علي بن يحيى بن خلاد عن أمه أن رجلا دخل المسجد. Lalle wani mutum ya shiga masallaci, fa zakara nahwahu, sai ya ambaci kwatankwacin abin da ya ambata a wacce riwaya. Qala fihi, to shi a riwayar sa sai ya ce a ciki, fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce masa innahu la tatimmu salatu li ahadin minan nas, babu sallar da za ta cika ga ko ɗai daga cikin mutane, hatta ya tawadda'a, har sai yayi arwalla, fa yada alwudu'a, sai ya aje a me yake da suna alwudu'a, ya'ni mawadi'ahu, ya aje arwalla a inda ya kamata a aje ta. Abinda yake nufi shine yayi ya wanke wuraren arwalla yanda ya kamata a wanke su. Ana gane da ko? Da an sa bil fatha wudu'a, sai ya kasance ya aje abun arwalla a wurinsa. To amma dhamma ce, kenan yana nufin arwallar dai. Kenan babu wanda sallarsa za ta cika har sai yayi arwalla yanda ya kamata. Kenan arwalla tana daga cikin sharuɗan mi? Tana daga cikin sharuɗan sallah. In baka da arwalla kai babu yanda za a yi kai sallah babu arwalla kuma a ce sallar ka me ta yi.
Ko akwai yanda za a yi? A? To ba akwai mantuwa ba. Rabbana la tu'akhidna in nasina. To in mutun ya manta ya sallah ba arwalla. A? To ai manzo Allah ya ce inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Allah ya ɗauke ma al'umma ta mantuwa. Ana gane da kyau ko in suka yi abu cikin mantuwa ba su da laihi. To ko kuma kun ce sallar shi ba ta yi ba ko mantuwa yayi? A? In ya tuna. Eh, in bai tuna ba shi kenan. Amma in ya tuna fa, jazakumullahu khairan. To kuma ga wata fassara ta daban. Mantuwa abinda za ta ɗauke maka shine zunubin. Yanzu muƙaddara mutum da gangan ya zo ya yi sallah ba arwalla. A? Sallar shi ta yi? Ba ta yi ba. Bayan haka yana da me? In ma ya ƙudurta shi a ganin sama ai ya halatta ai sallah ba arwalla, kahuri ne in ji mai Akhdari. Ana gane da kyau ko? To wannan shine. Kenan in kai sallah ba arwalla cikin mantuwa, mantuwar abin da za ta ɗauke maka shine zunubin. Don malamai suke cewa a ƙa'ida al-khata'u wan nisyanu yarfa'ani al-ithma wa la yarfa'ani al-hukma. Zunubi, shi mantuwa ko kuskure yana ɗauke maka zunubi ne, amma baya ɗauke maka asalin me? Asalin ibada. Kinan mantuwar za ta ɗauke maka zunubi ne, ba za ta ɗauke maka me ba? Hukuncin sallar sai ka yi ta. Ana gane da kyau ko? Wallahu ta'ala a'lam. Yace summa yukabbiru, sannan sai ya kabbara. Kenan yana da kyau a riƙa kula da arwalla. Kun ga sharadi ce. Malamai suka ce idza saqata al-aslu saqata far'uhu. In aka rasa asali to an rasa reshe. In aka rasa kututturan icce, ana gane da kyau ko? To ana maganar reshe. To in aka rasa arwalla kenan ba a maganar mami, ba a maganar sallah. Shine idza saqata al-aslu saqata far'uhu. Thumma yukabbiru, sannan ya kabbara, wa yahmadullaha jalla wa azza, sannan ya gode ma Allah mai girma mabuwayi, wa yuthni alaihi, yayi yabo a kansa. Me ake nufi da wannan? Shine karanta suratul Fatiha, domin ita ce suratul Hamd. Wa yaqra'u bima tayassara min alquran, sannan sai karanta abin da ya masa sauƙi na alqur'ani kenan bayan Fatiha. Kun ga ƙarin wannan riwayar, a wacce riwayar SK an gai Fatiha ba a gai ba. Ana gane da kyau ko? To a nan kuma sai aka kawo Fatiha. Shi yasa ake cewa ar-riwayatu tufassiru ba'daha ba'da am tukammilu ba'daha ba'da. Shine muhimmancin kawo hadisi da ruwayoyinsa daban-daban, dan ruwayoyin suna cika wasu. Summa yaqulu, sannan sai ce Allahu akbar. Summa yarkau, sannan yayi ruku'i hatta tatma'inna mafasiluhu, har sai gaban jikinsa sun natsu. Summa yaqulu, sannan ya ce sami Allahu liman hamida, hatta yastawi qa'iman, har sai ya daidaito a tsaye. Thumma yaqulu, sannan sai ce Allahu akbar. Thumma yasjudu, sannan yayi kabba, yayi sujada hatta tatma'inna mafasiluhu, har sai gabobinsa sun natsu. Thumma yaqulu Allahu akbar, sannan ya ce Allahu akbar. Thumma yasjudu, sannan ya sujada hatta tatma'innu mafasiluhu. Thumma yaqulu Allahu akbar wa yarfa'u ra'sahu, sai ya dago kansa daga sujada hatta yastawiya qa'idan, har sai ya daidaito a zamne. Thumma yaqulu Allahu akbar, sannan ya ce Allahu akbar. Thumma yasjudu, sannan ya sujada hatta tatma'inna mafasiluhu, har sai gabobinsa sun natsu. Thumma yarfa'u, sannan sai ya ɗago ra'sahu kansa, fa yukabbiru, sannan ya kabbara. Fa idza fa'ala dhalika, idan ya aikata haka, faqad tammat salatuhu, to sallar sa ta mi, sallar sa ta cika. Babban abin da wannan hadisi ke karantar da mu shine al-khushu'u wal itmi'nan fi salah, natsuwa da rishin sauri a cikin sallah. Ya zo a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum yana irin wannan sallar ƙoton kurciya, domin wannan mutumin shi ma ƙoton kurciya ne. Sai manzon Allah, ina kyautata zaton ma duka qissar al-musi'u fi salatihi ne, duka wannan riwayar ce, wata riwaya ce daban. Bayan manzon Allah ya gyara masa sallarsa, ana gane, an gane asalin tarihin ko? Manzo Allah na zamne, wani mutum ya shigo ya sallah, ya zo yi ma manzo Allah sallama. Manzo Allah ya ce je kai sallah, domin wanda kai ba sallah bace, domin sallah yana sauri sauri a cikin tare. Har sau uku ya ce manzo Allah koya mini, manzo Allah ya koya mishi sallah. Bayan ya tai sai manzo Allah ya ce law mata hadha Ala halihi hadhihi lamata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hadisi akwai ban tsoro. Sai manzon Allah yake da wannan mutumin ya mutu akan wannan hali na irin wannan sallar ta ƙoton kurciya, da ya mutu ba akan tafarki na Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Ashe wannan shi ke nunawa ba sallar ba, ya ake mi, ya ake sallar, ba ina sallah ba, ya nake yin sallar. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. In kana jin wannan hadisan shine zai kwadaitar da kai kada ka taba jin ka ƙoshi game da bayanin al'amarin sallah. Al-imam Albani rahimahullahu ta'ala, Albani Zaria, na taba je a wani wa'azin sai yake cewa ko tauhidi da kuke gani yana da sarƙaƙiya, ya ce bai kai al'amarin sallah ne ba sarƙaƙiya. Shi yasa kenan baka wadatuwa da bayanin al'amari na sallah. Wannan shine kenan. مالك حدثنا الحسن بن علي حدثنا هشام بن عبد الملك والحجاج بن منهال قال حدثنا همام حدثنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن علي بن يحيى بن خلاد عن أبيه عن أمه رفاعة بن رافع بمعناه. Ya rawaito irin wannan hadisin da ma'anarsa. Qala ya ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa innaha la tatimmu salatu ahadikum, lalle sallar ɗayan ku ba ta cika hatta yasbigha alwudu'a, har sai ya cika arwalla, kama amarahu Allah azza wa jalla, kama yadda Allah ya umurce sa. Fayaghsilu wajhahu wa yadayhi ila almirfaqaini, sai ya wanke huskarsa da hannayensa zuwa gwiwar hannu. Wa yamsahu bi ra'sihi, ya shafa ma kansa, wa rijlaihi, da ƙawahuwansa, ila alka'baini, zuwa ijiyar ƙafa. Thumma yukabbiru Allah azza wa jalla, sannan ya girmama Allah Maɗaukakin sarki, wa yahmaduhu, yayi godiya a gare sa, shine ma'ana ya karanta Fatiha. Thumma yaqra'u min alqur'ani, sannan ya karanta daga alqur'ani, ma udhina lahu fihi, abinda aka masa izini a cikin sa, wa tayassara, kuma ya sauƙaƙa. Fa dhakara nahwa hadithi Hammad, sai ya ambaci makamancin hadisin Hammad. Qala ya ce thumma yukabbiru, sannan yayi kabbara, fa yasjudu, yayi sujada, fa yumakkinu wajhahu, sai ya dan farar da goshinsa, ma'ana huskar tasa ya game ta da ƙasa, shine ma'anan fa yumakkinu wajhahu, ya game huskarsa da ƙasa a wajen sujada. Qala Hammam, Hammam ya ce wa rubbama qala, mai yiwa ma ya ce, ko kuma wataran ma yana cewa a cikin hadisin, thumma yukabbiru, sannan yayi kabbara, fa yasjudu, sai yayi sujada, fa yumakkinu, wa rubbama qala jabhatahu min al-ardi, wataran kuma yana cewa jabhatahu maimakon wajhahu, ma'ana yana cewa goshinsa maimakon me, maimakon huskarsa. Idan kuma aka ce goshi, abubuwa guda biyu ne malamai suka ce aljabha, sai suka yi ishara da goshi da yake da suna da hanci, dukkaninsu sai sun taɓi ƙasa. Ya ce hatta tatma'inna mafasiluhu, ya yi sujada har sai gaɓoɓinsa sun natsu, wa tastarhiya ay tastarhiya ay tad'ufa, har sai gaɓoɓinsa sun yi laushi. Idan mutum ya jima a cikin sujada, za ka gani, domin sujada yana daga cikin abubuwan da in ka jima cikin yin sa kana me, kana ɗan gajiya. Ana gana da kyau ko? Shine ma'anan ka yi sujada har sai gaɓoɓinka sun natsu wuri guda, kuma har sai sun fara ma jin rauni. Kenan yana nuna jima wadda ake yi a ciki. Yace thumma yukabbiru, sannan ya kabbara, fa yastawi qa'idan, sai ya daidaita a zamne, ala maq'adihi, akan mazamnarsa, wa yuqimu sulbahu, kuma ya miƙe gadon bayansa. Fa wasafa salata hakaza, sai ya siffanta sallah haka, arba'a raka'atin, raka'o'i guda huɗu, hatta faraga, har sai da ya kare sallar tasa, har sai da ya kare bayanin tasa, bayanin nasa. Bayan ƙarshe sai ya ce la tatimmu salatu ahadikum, sallar ɗayanku ba ta cika, hatta ya fa'ala dalika, har sai ya aikata hakan ga, ma'ana har sai ya aikata sallah tare da natsuwa, tare da rashin sauri a cikinta. Maliki haddathana Wahab ibn Baqiya an Khalid an Muhammad, ya'ni ibn Amr, عن علي بن يحيى بن خلاد عن أبيه عن رفاعة بن رافع بهذه القصة. يا باس لابارن wannan kissar. Qala, shi a cikin hadisin nasa sai ya ce, idza qumta, idan ka tashi, fatawajjahta ila alqibla, sai ka fuskanci alqibla, fakabbir, to kai kabbara, thumma qra bi ummi alqur'ani, sannan ka karanta uwar alqur'ani, suratul Fatiha, wa bima sha Allahu an taqra'a, da abinda Allah ya so ka karanta. Wa idza raka'ta, kuma haka idan kai ruku'i, fa da rahataika ala rukubataika, ka dora tahin hannuwanka, shine rahataika ai kaffaika, ka dora tahin hannuwanka akan gwiwowinka lokacin da kai ruku'i. Wamdud zaharaka, sannan gadon bayan naka ka miƙe sa. Wa qala, ya ce, idza sajadta, idan kuma kai sujada, famakkin li sujudika, to ka game dan saboda sujadar taka, ma'ana ka game da ƙasa a wajen sujadar taka. Fa idza rafa'ta, idan ka dago, faq'ud, ka zamna, ala fakhidhika al-yusra, akan ka tattara ka ta hagun, akan ka tattara ka ta hauni. Sujada a cikin sallah babu wani abun da ya kai darajar me? Darajar sujada. Shi yasa a cikin sallar ma da manzon Allah ya tashi bayani ya ce dai in almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Amma kuma wajen sujada sai ya ƙara hihi tashi da wani abu, sai ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fa huwa sajidun, inda mutum yake kusanci da Allah lokacin da yake sujada. Shi yasa malamai suka ce mahimmancin sujada yasa Allah madaukakin sarki ya haramta kowa a masa sujada in ba wa ba, in ba shi ba. Ana gane da kyau ko? Sujada ba wanda ya halatta, ya halatta ka maƙe ma wani in kana so. An gane ko? To amma ita sujada ba a ma kowa sai wa? Sai Allah. Shine ɗaya daga cikin sahabbai ya je ƙasar Sham, ya ga yanda sarakai suke girmama, ya ga yanda mutane suke girmama sarakansu. Yana dawowa a Madina, yana shigowa majalisin manzon Allah sai ya faɗi da niyyar ta yayi ya ta yi sujada. Sai manzon Allah ce, ma mene wannan? Sai ce, manzon Allah, na je ƙasar Sham na ga ana ma sarakai sujada, shine nace in akwai wanda ya cancanta a ma sujada kai ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, la, wannan ba haƙina ba ne. Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da ni ina da damar in umurci wani ya ma wani sujada, to da mace ce zan umurni ta mawa ta ma mijinta sujada, don saboda girman haƙƙin shi da yake da akan ta. To sai dai baya halatta yi ma kowa sujada sai Allah, don saboda darajar me? Darajar sujada. Kun san dan me yasa sujada take da wannan darajar? A cikin gangar jikin mutum menene yafi komi daraja? A fuska ta fi komi daraja. Ana gane da kyau ko? Fuska ta fi komi daraja. Shi yasa manzo Allah ya ce matarka in zaka bige ta kada ka bigi ni dan huska ka gani. Huska ake gani kamin a fara ganin sauran ko? Wannan duk wani abu da yake ɓoye yake, amma ita huska ko da yaushe ne take a bayyane take. To darajar ta yasa ba a azama kowa ita in ba wa ba mahaliccinta, shine wa? Shine Allah madaukakin sarki.
Na bakar kuma da Sun kuyawa da mutane suke yana shiga cikin duka sakai da mutum zai yi.
Na'am. Gaskiya wannan mas'ala ce ikhtilafiyya. Ana gane da kyau ko? Wasu malamai suna ganin sunkuyawa baya ɗaukar ma'anar sujada. Ana gane da kyau ko? Wasu kuma suna ganin a'a, sunkuyawa yana ɗaukar ma'anar sujada, sai dai a ce ba sujada ba ce ta gaba ɗaya. Ana gane da kyau ko? Mas'ala ce ijtihadiyya, wallahu ta'ala a'lam. Malam ya ce haddathana Mu'ammal, nan ne ko? Haddathana Mu'ammal ibn Hisham, haddathana Isma'il عن محمد بن إسحاق حدثني علي بن يحيى بن خلاد رافع عن أبيه عن عمه رفاعة بن رافع عن النبي صلى الله عليه وسلم. يا بام لاباري daga manzon Allah bi hadhihi alqissa, a wadda wannan kissa. Ma'ana Rafi ya ba mu labari daga manzon Allah, labari na wannan kissa. Qala, shi a labarin da ya ba mu ya ce sai manzon Allah ya ce, idza anta qumta fi salatika, Idan ka tashi a cikin sallar ka, fakabbir, kai kabbara, fakabbirillaha ta'ala, ka girmama Allah madaukakin sarki, kai kabbara, thumma qra ma tayassara alayka min alquran, sannan ka karanta abin da ya maka sauƙi na alqur'ani. Wa qala fihi, ya ce a cikin sa, fa idza jalasta, idan ka zamna, fi wasati salati, a tsakiyar sallah, fatma'inna, to ka natsu, waftarish fakhidaka al-yusra, kuma ka shinhida, me yake da suna, ƙahorka. Idan aka ce fakhid da ƙafa, ƙafa zuwa sama duk tana shiga a ciki, ka tattara zuwa abin da ya ƙasa, ka shinhida ta. Thumma tashahhad, ma'ana ka shinhida ta sai ka zamna akan ta. Thumma tashahhad, ko kuma idan an ɗauke shi a me yake da suna, a sunan iftirash, shine ka shinhida ƙafar ka zamna akan ta. In an ɗauke shi akan tawarruk, wanda ba shi ake bayani ba a nan, shi kuma wannan adaban yake, za mu gan shi a nan gaba. Yace waftarish fakhidaka al-yusra, ka shinhida ƙahorka ta hagun sai ka zamna a kanta. Thumma tashahhad, sannan kai tahiya. Thumma idza qumta, sannan idan ka tashi zaka kawo sauran raka'o'in, fa mithla zalika, to haka kwatankwacin haka zaka yi, hatta tafruga min salatika, har sai ka kare sallarka. حدثنا عباد بن موسى الختلي حدثنا إسماعيل يعني ابن جعفر أخبرني يحيى بن علي بن يحيى بن خلاد بن رافع الزرقي عن أبيه عن جده عن رفاعة بن رافع أن رسول الله صلى الله عليه وسلم للي منزن الله فقص هذا الحديث، سيباد لابار وانا حديث، قال فيه سيدياتي أتكنسا فتوضأ كما أمرك الله. Idan ka zo za ka yi sallah, to ka yi arwalla kamar yadda Allah ya umurce ka. Thumma tashahhad, sannan ka yi tashahhud. In ka yi arwalla ka yi tashahhud. Abinda ake yi tashahhud a nan shine bayan ka ƙare arwalla me za ka ce? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Shine kiran kayi arwalla sai ka yi at-tashahhud, ma'ana addu'ar da ake bayan arwalla. Fa aqim, to a wannan lokacin sai ka tayar da sallah. Summa kabbir, sannan kai kabbarar harrama. Fa in kana ma'aka qur'anun, idan ya kasance ka haddace wani abu na alqur'ani, faqra bihi, to ka karanta shi. Wa illa, idan baka haddace komai ba na alqur'ani, fahmadillah, to kai ka gode ma, kai hamdala, wa kabbir, kai kabbara, wa hallilhu, kuma kai masa hailala. Shine abin da muka gani a wancan hadisin ko na wani mutum da ya zo ya ce shi bai iya haddace komai daga alqur'ani, a bashi abin da zai maye gurbin wannan. Sai manzon Allah ya ce, ya koya masa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. To shine abin da ake nufi, baka iya komai ba a cikin alqur'ani, to kai wannan. Wa qala fihi, sai ya ce a cikin sa, wa in intaqasta minhu shay'an, idan ka rage wani abu daga cikin sallarka, intaqasta min salatika, to ka rage daga cikin sallarka. Kenan idan ka rage wani abu daga cikin abun da na zano maka, ya kai wannan mutumin, to ka rage wani abu daga cikin sallarka. Yan uwa masu girma, ko muna so mu ci gaba, za mu tsaya a nan sakamakon kamar yadda muka yi alkawali. A yau muna da ziyarar ɗaya daga cikin manya-manyan abokan da'awa, kuma musamman daga ƙasa mai tsarki, ita ce ƙasar Saudiya. Ina tsammanin wanda suka halarta a daura sun ga wannan huskar ko? A daura da aka yi ta bakon Balarabe da ya zo, ina tsammani wanda suka halarta sun ga wannan huskar. To malam shine wanda ya rako wannan malamin daga Saudiya zuwa nan Niger. Ana gane da ke ko har suka yawata da shi a ƙauyuka. To bayan ya zo, bayan shi malamin Balarabin ya koma, to shi malam sai ya tsaya ya ce zai ga gida, tunda asalin shi ɗan Niger ne kuma ɗan Damagaram, amma yanzu a can Saudiya gaba ɗaya ma yake da zama. To sai ya ce zai tsaya ya ga gida, yanzu ya komo zai wuce, sai na ce to yana da kyau malam ya zo ya sharrafa mu da wasu nasihohi, domin nasiha ta bako tana tasiri wataran sosai fiye da wanda yake ana tare da shi a koda yaushe. Kuma alhamdulillah malam hafizi ne na alkur'ani, hafizun mutqinun. In ka ji ana gwani, Na gwanaye mara gwani sai kallo. An gane da kyau ko? To malam ne wanda suka halarta a daura sun shaida wannan. Domin kai tsaye sai malam ya ce masa, kai karanta muna sura kaza, karanta muna aya kaza, kuma kai tsaye sai ya karanto ba tare da gargada ba. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Muna fata Allah ya kara ma rayuwar malam albarka. Kuma kun ga da yake ma'aboci Alqur'ani ne, tsarabar da ya zo muna ta shahi Alqur'ani ce. Maudu'in da zai muna bayani a kansa shine akhta'un jaliyatun, ana gane ko kuma alhanun jaliya fil Qur'anil Karim, ko kuma fi qira'atil Qur'an, ma'ana wasu kurakurai da muke manya-manya game da karatun Alqur'ani ko kuma game da Alqur'ani mai girma. Kenan sai ku karkaɗe kunnuwanku ku ji wannan kurakurai domin a gyara. Insha Allah malam zai muna minti 30 a wannan bayani insha Allah. Muna fatan Allah ya ma malam tawfiki. Sheikh, fa tafaddalu. Na wa iyyakum insha Allah.